Tsarabar azumi rana ta uku. Daga cibiyar magunguna ta Babangida Abdullahi, wanda kuka fi sani da likitan mata. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan gyaran fata. Kamar yadda kuka sani, muna sai da magunguna daban-daban waɗanda suka shafi matsalolin 'yan uwa maza da mata. Ga waɗanda suke buƙatar magungunan mu ko ƙarin bayani akan wasu abubuwa da suka shige masu duhu, za su iya neman mu ta waɗannan lambobi: 07063343601 ko 08069805618 ko 07062896889. Ga waɗanda suke kuma wajen Najeriya, za su ɗebe zero na farko sai su sa +234, shine code wanda za su sa. To, ga waɗanda suke buƙatar gyaran fata cikin sauƙi, ga abubuwan da za su nema. Abu na farko, ana son a samu sabulu na abun nan alata, wanda ake cewa sabulun Ghana. Abu na biyu, ana so a samu kanwa, amma ba mai yawa ba, ‘yar kaɗan. Abu na uku, ana buƙatar ƙwai. Abu na huɗu, ana buƙatar zuma. Sannan ga waɗanda suke da matsala na fata na ƙuraje ko kuma ninkarwa, domin ya zamanto ya yi saurin aiki a jikinsu na maganin waɗannan matsaloli, za su iya ƙara wani magani da ake cewa ketoconazole cream. Eh, za a iya sa wannan, amma ga waɗanda ba su da wannan matsalan ba sai sun sa ba. Sannan za a samu manja shi kuma ɗan kaɗan sai a sa. Sai kuma tumatir. Tumatir za a ɗebe wannan 'ya'yan nashi da ruwan da suke jikin shi. Fatan za a yi amfani da shi. Ga yadda za a yi wannan haɗin. Sai abu na ƙarshe wanda na mance ban sa ba shine fulawa, garin fulawa. Idan aka haɗa waɗannan, ga yanda za a haɗa wannan haɗin. Abu na farko da za a yi, za a samu wannan fulawa ɗin sai a haɗa ta da ƙwai. Idan aka haɗa ta da ƙwai sai aka cuɗanye su, sai a bar ta ta sha iska. Domin idan ba a bar ta ta sha iska ba, ko da an yi haɗin ƙwan zai zamanto sanadiyyan ƙwan zai zamanto abun nan ɗin ya dinga yin wari. Amma idan aka haɗa fulawan da ƙwan aka bar su suka sha iska, aƙalla ma za a iya bari ya bushe. Idan aka bari ya bushe, sai a kawo wannan sabulun alata ɗin, sabulun Ghana kenan. Sai a kawo sauran kayan haɗin gabaki ɗaya, sai a haɗe guri ɗaya. Sai a ci gaba da abun nan ɗin shi, mixing nashi, a ci gaba da mixing nashi. A hankali a hankali za a ga ya cure guri ɗaya. In ya cure guri ɗaya, sai a bar shi ya sha iska, ba za a rufe shi ba. Idan aka bari ya sha iska ya bushe, to za a dinga ci gaba da amfani da shi. Ga waɗanda suke da ƙurajen fuska ko wani matsala na fata, in za a amfani da shi, za a shafa shi ne a jiki kaman a ce minti 30 kafin a yi wanka. Irin ana saura minti 30 za a yi wanka ake shafa shi. Ga waɗanda kuma suke son kawai fatan su yayi smooth, yayi kyau, su duk lokacin da za su yi wanka za su yi amfani da shi. Kamar yadda kuka sani, muna sai da magunguna daban-daban waɗanda suka shafi na gyaran nono, na matsi, mallaka, ni'ima, slimming, tazaran haihuwa, maganin ciwon mara, matsalan sanyi da sauransu. Ga waɗanda suke neman magungunan mu ko ƙarin bayani a koda yaushe, za su iya tuntuɓar mu a lambobin mu kamar 07063343601 ko 08069805618.